Labari kuma da ɗumi sa a yanzu yanzun nan za a iya cewa kotun ECOWAS wato ta tabbatar da ba da umarnin gaggawa ga sojojin nan na jamhuriyar Nijar. Ma'ana dai kira ne ga Janar Tani Abdurrahmani daga ƙungiyar ta ECOWAS da kuma kotun ta wanda za a iya cewa ta aike ba sojojin na jamhuriyar Nijar cewa su yi gaggawa sakin shugaba Muhammad Bazoum. Wato wannan dai wani umarni ne wanda ake kira na nan take, wato ake son sojojin na Nijar dai su saki Bazoum. Tabbas dai wani abu na shirin faruwa yanzu haka tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma sojojin na jamhuriyar Nijar, bayan da za a iya cewa dai yanzu haka ƙungiyar ta ECOWAS ta matsanta ta kuma zafafa wato sa ido ga wannan sojoji na Nijar. Ƙungiyar dai ta ECOWAS ta yi kira da kuma yin jawabi cewa har yanzu shugaba Muhammad Bazoum shine halastaccen shugaban jamhuriyar ta Nijar a yanzu haka, kuma wannan tsare shi da ake yi da shi da iyalansa wato an tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma ƙungiyar ta zargi sojojin da cin zarafin shugaba Muhammad Bazoum ɗin wato da iyalansa. Tabbas akwai turka-turka da kuma rikice-rikice a wannan tsari na jam'iyyar wato ita kanta jam'iyyar PNDS halin da take ciki a daidai gabar da za a ga wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta PNDS tarayya sun juya ma shugaba Muhammad Bazoum baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau kuma za mu tattauna ne dangane da wani kiran gaggawa da ƙungiyar wato ECOWAS, musamman ma kotun ta da take yanke hukunci kan wato matsayar ƙasashe da kuma ƙarshen hukunci. Sai dai za a iya cewa kotun ta koli ta ƙungiyar ta ECOWAS a yau ɗin nan wato ta yi wani kira na musamman bayan da aka gudanar da babban taron ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. To sai dai wani abin mamaki da za a iya cewa kiran gaggawan na zuwa ne daidai gabar da aka ce an dakatar da Nijar ɗin daga cikin wannan wato ƙungiya, ko kuma a ce wato an tsaye da ita na wani lokaci har sai ta dawo turbar dimokuraɗiyya, a ma'ana ba dai ƙarƙashin sojoji ba. An dai kimanta cewa ƙarƙashin sojoji ko kuma juyin mulki ƙungiyar ta ECOWAS ba za ta ci gaba da zama wato da jamhuriyar ta Nijar ba. Yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa aka ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumai kamar yadda kuke gani, kuma an ƙi cire waɗannan takunkumai. Yana da nasaba da alaƙa da yadda ita wato sojojin suke ci gaba da tsare shugaba Bazoum. Ana ganin cewa su kuma sojojin na kafa hujja da cewa riƙe Bazoum ɗin wato shine babban makamarsu wadda za a iya cewa ƙasashen na ECOWAS ba za su yaƙe su ba. Amma matuƙar za a iya cewa babu Bazoum ɗin a hannunsu, waɗannan sojoji na iya fuskantar wani ƙalubale da za a iya amfani da ƙarfin soji a kansu. Yanzu haka dai kiran na gaggawa na zuwa ne a daidai gabar da za a iya cewa hankula sun karkata dangane da matakin da wato ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta iya ɗauka kan jamhuriyar ta Nijar. Wataƙila a ce matakin soji, duk da yake dai an gargaɗi ECOWAS ɗin akan yin amfani da ƙarfin soji, wanda hakan ba alkhairi ba ne ga ƙasashen, domin kuwa yana iya shafar ƙasashe maƙwabtaka, musamman ma idan aka ɗauki ƙasashe irin Najeriya wanda kuma su ke riƙe da wato shugabancin na ƙungiyar ECOWAS. Sai dai mutane da dama magoya bayan jamhuriyar ta Nijar wanda suke a Najeriya ba sa goyon bayan wato a afka ma Nijar ɗin ta kowane yanayi.